رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara saduwa ta da ku a yau Zulhijja tana 3 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba da watan da muke ciki da kuma a gurguje da falalan da za mu samu, idan kin manta na manta. Tunatarwa ne na minti kaɗan kafin amarya mai maganan diamond, mai maganan siga haɗaɗɗiya, kafin ta iso, ga ta nan tana takowa da ita da 'yan uwanta, za a kawo ta wurin zama. Kafin nan ina so mu sani cewa alfarma muka samu, opportunity muka samu. Wannan alfarma da muka samu, haka Allah ya ga dama ya sa muka wayi gari shekaran jiya, jiya da yau kuma a watan Zulhijja. Wayannan ranaku su ne ranakun da Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da su a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake cewa wal fajr wal layalin ashar. A wannan shine ranakun kenan, wayannan guda 10. Duk duniya, duk kwanakin lokaci duka a cikin wannan shekara, kwanaki 360 da wani abun nan, wayannan kwanaki 10 a yini sun fi kowane kwanaki daraja. Sun fi kowane kwanaki daraja. A wannan kwanakin ake Arfa, a wannan kwanakin ake aikin hajji. Muna ganewa? A wannan kwanakin ake layya. Muna ganewa? Kwanaki ne wanda idan kika same su, na same su, ba a son ki bar kwanakin nan mu yi wasa da su a cikin abin da ya rage mana. Me zaki? Asali abin da ya kamata dama ba wai sai Zulhijja ya kama zaki fara, a'a. Tun ana Zulƙida, muna ganewa? Tun ana Zulƙida. Yanzu kamar da za a yi bikin nan, wannan amarya ba yau yau kawai ta sa kaya ta fito nan ba, haka ne? Sai da aka nema mijin tukunna, aka sa rana, haka ne? Aka kawo min invitation card, aka gaya mana dukkan da muka tara nan cewa za ta yi aure, haka ne ko? Muka shirya kayan da za mu sa, sai da muka nemi kayan da za mu sa tukunna, muka nemi lokaci da za mu zo, muka yi kaza kafin mu zo. Rana ɗaya muka zo. To haka ake shirin duk wani ibada, haka ake mata shiri. Kar ki zauna ki ce za ki ibada, ai gobe fa Zulhijja, la gobe Zulhijja, ba fa haka ake nufi ba. Za ki zauna ne sai kin mata ɗamara, kin mata shiri, because Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Dole ki yi wannan ɗamaran don ki samu. Cikin abin da za ki yi wannan ɗamaran ki samu a rayuwarki, ta yaya za ki samu? Idan za ki ɗamara, akwai abubuwan da ya kamata ki gyara. Da farko, idan ba ki da miji, kina da mahaifi. Idan ba ki da mahaifin da kike zaune da shi, akwai ɗanki. Idan ba ɗanki da zaki zauna da shi, akwai mijin ƴarki da kike zaune da su. Mun gane wannan? Sai ki duba ƙawayenki, maƙotanki, wanda kuke business da su, wanda kuke wani musharaka na wani abu da su. Ki duba, me na taɓa yi wa mutum, me na taɓa yi wa mijina, ko me na taɓa yi wa iyayena, ko me duka wannan sai kin duba a rayuwarki. Mun gane wannan? To wannan shine sharan fagen. Muna kuna saurara kuwa? Wannan shine sharan fagen. Sai kin duba kenan. Dukkan mu nan ajazai ne, tara ne, ba mu cika 10 ba. Sai ki duba a rayuwa, me kike yi daidai, me kike yi ba daidai ba. Wannan abin da ya kamata ki duba is very important. Ki gaya wa zuciyanki ya samu sauƙi, ya samu tsafta. Wannan zai baki ikon yin ibada lafiya. Kin ga idan kika zo yin ibadan, yaya ibadan zaki ki taimaki kanki? Na farko ki sani akwai karatun Alkur'ani mai girma. Idan baki iya karatun Alkur'ani mai girma, ko kul huwallahu kika iya, ki zauna ki yawaita kul huwallahu, ki ta kul huwallahu ki yawaita. Muna ganewa?
Ki yawaita kul huwallahu kina yi. Idan ma duk abin da kika iya Alkur'ani, ki yawaita yin sa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, istighfari, salatin Annabi, hailalan nan zaki su, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi lazim, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. A yawaita yin kabarbarin nan, ki yawaita yi sadaka, ana ninke ladan ninke. Kun ga Ramadan dare ne yake da daraja, dare ne yake da daraja. Ku goma ƙarshe ko wannan kuma wannan goma da rana, duk sadakan da kika yi a yanzu ninka miki ake, ninkin baninki. Kyautan da kika yi ninkan baninki ake ninka miki. Ziyaran da zaki, asibitin da zaki je, ninkan baninki ake ninka miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da barin dabino. Kar ki daura ki ce baki da shi. Cikin kayan da kike da shi akwai wani maraya ko wata mareniya ko wata gwaggwanku ko wata yar uwarki da yanzu take buƙatar sutura. Wallahi je kayan ki ki duba nawa kike da shi, ki cire ki bata kayan ta sa, ki samu wannan alfarman wannan wata dan girman Allah. Muna ganewa? Abinci da zaki samu ki ci, akwai makota da yawa da ba samu sun ci ba, ki yi haƙuri ki ɗiba ki ba su su ci. Ki dinga la'akari da wannan kwanaki 10. Wallahi da yawa sun so su ga wannan kwanaki 10, Allah bai yi ba, suna nan a kabari. Haka ne, baiwa ne, ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala har Allah ya sa muka. Kun san dan adam muna ƙirga kwanaki ta baya ne ko rayuwar mu ta baya muke ƙirga, ba ta gaba ba ko? Mun sani ko? Mun gane? Ba ma ƙirga rayuwa ta gaba, da baya muke ƙirga rayuwa. Kin san abin da zai faru an juma? Kin san na gobe? Amma gobe baki, jiya ba kin sani ba. Haka ne? To jiya ne kika sani, gaba baki sani. Saboda haka wannan tafiyar ta baya ce. Mun gane wannan? So tanadin gaban ana yin shi ne a duhu, kina roƙon Allah ya karɓa. Mun gane wannan? Mai ta roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Ki yawaita istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce in aka roƙe Allah gafara, in ana roƙon Allah gafara, duk abin da kike samu wallahi billahi zaki samu a istighfari. Kina son kuɗi, zaki samu istighfari. Aljanna zaki samu a istighfari. Ƴaƴa, dukiya, komai in kina so, ki yawaita istighfari. Kina kaskantar da kanki wa rabbul izzati. Yarki bata samu mijin aure ba, yarki tana shan wahala a gidan aure, business ɗinki baya tafiya, kaskantar da kanki ta istighfari. Kar ki raba Allah da wani, kar ki raba Allah da wani. Ki kaskanta a wannan kwanaki 10 da muke da shi, kina tunanin cewa ai na taba misali bata ma wata rai. Muna gane wannan? Kin bata ma wata rai, kina ganin kaman ki yafiya. Mun gane wannan? Wannan wata ne na wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Muna ganewa? Wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi, wal afina anin nas, da masu yafe wa mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Cikin abin da nake farin ciki, muna ganewa, ranar Arfa na zuwa. Da yawa ba wai lallai sai kin yi azumi ba. Cikin ibadan da ake a wannan kwanaki 10 akwai azumi. Muna ganewa? Akwai azumi cikin wannan ibada na kwanaki 10. Ki yawaita istighfari a ciki, kina yi, wallahi ki ga ikon Allah a cikin wayannan kwanaki 10. Ɗanki yana shaye-shaye, ƴaƴanmu suna shaye-shaye, sun lalace, sun zama abin tausayi. Me zaki a ciki wannan? Sai ki sa istighfari, ki ta yin addu'a, kina gaya wa Allah cikin hidiman da yaran da suke ciki. Ƴaƴan fa ba nawa kawai ba, ba naku ba, ƴaƴan al'umma gaba ɗaya. Ba mu san bakin wanda Allah zai sa ya karɓa ba a cikin hidiman. Muna ganewa? Mu haɗu, ƴaƴanmu ne. Idan aka duba ƴaƴan arewa ne, ƴaƴan musulmai ne, ƴaƴan kiristoci ne, mu ne a arewan. Muna gane wannan? Mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe, mu yi ta addu'a Allah ya dafa mu wayannan ƴaƴa namu. Aurarrakin ƴaƴanmu ya mutu. Kar ki zauna ki ce ai ni ba ƴata bace. Idan ƴarki ta zauna lafiya a aure, al'umma ta zauna lafiya. Mu ci gaba da yin addu'a gaba ɗaya muna yi, kar mu tsaya mu bari. Wannan shine na biyu. Kar ki manta da gwamnatin Najeriya. Mun da ni da ke ba mu da inda ya fi mana Najeriya. Da ni da ke ba inda ya fi mana Bauchi. Da ni da ke ba inda ya fi mana Toro. Haka ne, in ke yar Toro ne, duk inda kike ba inda ya fi miki wannan wurin. To me zaki me zaki a wannan lokacin? Sai ki ta roƙon Allah subhanahu wataala. Wannan gwamnati Allah ya taimake su akan adalci. Allah Ubangiji ya taimake mu akan su kasu zama azzalumai. Ai ta roƙon Allah, ana gaya wa Allah subhanahu wataala a cikin hidiman da ake ciki a wannan yanayin. Mun gane wannan? Wannan shine abin da za mu amfana duk lokacin da muka samu lokaci. Kin gane? Mu gyara. Muna ganewa? A gurguje, layya. Kar ki zauna ki ce wai ke budurwa ne. In Allah ya hore miki, kina business ɗinki online, kina business, zaki iya yin layya.
Babanki ba shi da shi, zaki yi masa layya. Mun gane? Wanda ya mutu ma ya riga mu gidan gaskiya, ana masa layya. Wanda ya mutu ma ana masa layya. Mun gane wannan? A wannan kwanakin 10 za a yi layya ko? Haka ne? To layyan na haka zaki. Sai mu duba mu gani. Cikin abin da za mu duba, karki ɗauka ko layyan kawai ana yin shi anyhow ne. Ana ba, kuna ganewa? Akwai dabbobi kashi huɗu da ake layya da su. Akwai dabbobi kashi nawa? Kuna farkita mana nan gurin fa gaskiyan al'amari. Yaya dai? Muna ganewa? Akwai dabbobi kashi huɗu da ake layya da su. Idan baki sani ba, dole ki mai da hankali ki sani, baiwa Allah. Cikin dabbobin da ake layya da su, ana yi da awaki, ana yi da tumaki, ana yi da shanu, ana yi da raguma. Wannan su ne raguna da ake da su, wasan tumaki kenan. Tumaki ana yi da ragon da ya kai shekara 1. Idan ya yi shekara 1 ya isa layya. Malamai sai suka ce, muna ganewa, wasu kuma sai suka ce ana iya da mai wata 10 ma, mai wata 8. Yanzu kamar ni misali, idan kuka duba kuka gani, na girme ta amma ta fi ni ƙiba. Kuna gani ko? Ta fi ni ƙiba ba? To a cikin dabbobi za ku gani, wani za ku gan shi ai watansa 10 amma ya fi mai shekara 2 ƙiba. To irin wayannan su ana iya layya da su. Mun gane wannan? Wanda aka dandake shi, ragon da aka dandake shi, muna ganewa, wanda ba a dandake ba ya fi shi daraja. Mun gane? Wanda aka dandake shi kuma ya fi mace, ya fi tunkiya daraja. Mun gane wannan? Mun gane shi bunsuru wanda ba a dandake shi ba ya fi wanda aka dandake shi daraja. Wanda aka dandake shi kuma shi ya fi me? Ya fi tunkiya ko? Muna ganewa? Sai shanu. Shanu shekara nawa ake layya? Wataƙila baki sani ba, yau ki sani. Albarkacin wannan waliman ki sani. Shanu su kuma, a awaki tukunna. Akuya, rago, bunsuru, akuya da bunsuru shekara nawa su? In ya fi shekara 1 ko bai kai shekara 2 ba, amma ya fi shekara 1. Mun gane wannan? Ya fi shekara 1. Muna ganewa kuwa? In ya fi shekara 1. Now, saniya ana yin da mai shekara 4. Saniya wanda ya fara, wanda ya kai shekara 4 da shi ake farawa. Mun gane wannan? Sai shi kuma raƙumi wanda ya kai shekara 6. Mun gane shekarun inda yake ko? Saboda girman su da yanayin su daban-daban, wanda yake shekara 6. Sai ki zo ki duba a wanda zaki ba kowane irin rago ake layya da shi ba fa. Ya kamata a matsayin ki na ya mace ki san wannan. Ba kowane a dabba ba ne ake layya da shi. Muna ganewa? Wanda zaki iya layya da shi, idan idon ta ɗaya, rago ce mai kyau kuleliya, amma idon ta ɗaya, ba a layya da ita. Mun gane ko? Yawwa, ba a layya da mai ido ɗaya. Mun gane wannan? Abu na biyu da ba za ki layya da shi ba shine ba gurguwa, wanda gurgunta ta ya zama pronounce. Tana tafiya ana gane a gurguwa ne, amma idan bai zama pronounce sosai ba, da ƙyar sai kin lura ake gane gurguwa, za a iya yi da ita. Akwai wanda kunnen shi ya tsage. Muna ganewa? Kunnen a tsage yake, ya rabu gida biyu. Muna shi ba layya da shi. Akwai wanda kunnen shi ya tsinke, gaba ɗaya ya tsinke, ba layya da shi. Wanda ba shi da lafiya ba ya layya da shi. Wanda ƙahonsa ya karye, ƙahon yana fitar da jini, akwai ciwo, ba a layya da shi. Kar ki zaura ki je ki ce in ki je ki layya da shi akwai matsala. Mun gane? Layya idan za a yi shi, mace na iya yanka da kanta in za ta iya. Mace, in ni Juwairiya zan yi yanka, zan yanka da kaina in ba ni da tsoro. Na san kuma akwai mata da yawa wanda za su iya layya su yanka da kansu. Mun gane? Akwai mata da yawa wanda za su iya yi da kansu. Haka ne? To ki da kanki, kar ki ɗauka wai an ce dole sai wani ne ya miki layya. A'a, idan zaki a kwantar miki, ya kalli gabas, ki kalli gabas, ki bismillahi Allahu akbar, ki takabbalallahu minna. Ko sai ki ɗauki wuka sai ki yanka abinki, a koya miki yanka abinki. Mun gane wannan? Gabas ake, ba a yanka. Kar ki ce to aiki zai min yawa gobe, yanzu abin da zan yi shine barin yanka ragona yau da daddare saboda a soya mun, ai na yi layya. Ko da bakin wasa. Kar ki tashi da daddare ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 1 dare ki ce kin bi a lokacin Turawa, ai an ce this is the next 12 hourly, a yanzu 12 midnight, 1 a.m. ki fara yanka, baki da layya. Mun gane? Idan kin je idi, in kin je idi, sai an tabbatar da liman yayi nashi yankan tukunna da hantsi kafin za a dawo mun yanka. Idan aka yanka, duk abin da yake cikin wannan ragon, muna ganewa, duk abin da yake cikin wannan abin da kika yanka, walau da shanu kika yi ko da raƙumi ko da bunsur ko da waye waye kika yi, abin da yake cikinsa ba a siyarwa, ba a sayar da fatansa, ba a sayar da namansa. Muna ganewa? Kuna ji? Na baya kuna ji ba? Alhamdulillah, yawa to, masha Allah. Muna ganewa? Ba a sayar da komai, sadakarwa ake yi. Naman layya ana raba shi gida uku ne, a raba shi gida uku kuma bai zama dole ba, ba dole ba ne.
Amma za a at least dai mutum yana neman lada ai, ko a raba shi gida uku, gida ɗaya ku ci, gida ɗaya sadakar, gida ɗaya kyauta. Saboda muna da makota wanda ƴan uwan ne ba musulmai ba ne, haka ne? Su ma za ki ɗebi nama ki ba su ai, haka ne ko? Za ki ɗebi nama ki ba su, at least su ma su ji layya yadda musulmai suka yi layya, su ma sun ji an ɗauke hakkin makota tunda makota ne. Mun gane wannan? Muna ganewa kuwa? Sa'an nan don Allah mu kasance, kar ki bari a sake ki da ranar sallah. Mata, mu yi haƙuri a gidan aure don Allah. Mata, mu yi haƙuri a gidan aure. Abinda mijinki ya samu shine rabon ki, daina kallon na gidan wasu. Mu yi haƙuri mu zauna, abinda Allah ya ba mu mu karɓa, mu gode, mu ci, mu gode Allah. Mun gane wannan? Surutu na yi yawa ko kun gaji ne? Kun gaji? A tashi ne? To a daina, ku yi haƙuri ko Allah ya albarka. Mu ma mu samu albarkacin wayannan kwanakin 10 mana, ibada muke yi. Yau fa Juma'a, yanzu mun doso bayan la'asar, lokacin karɓan addu'a ne. Haka ne? Ga kwanaki 10, ga Juma'a, ga bayan la'asar. Muna ganewa? Duk abin da kika samu zai taimake ki na ibada, don Allah kar mu sake. Wallahi kar mu sake. Muna ganewa? To wannan shine dan tunatarwa game da layya. Mun gane, mun dan yi kwanaki 10, mun yi ɗan kaɗan, mun layya. Yanzu bari mu fuskanci amarya.